Yau wai sai aka wayi gari aka ce wai an hana mu, a hana mu wannan wurin, to an nemi a kashe mu, kashe mu za a yi baki ɗaya. Saboda haka wannan zalunci ne, zalunci ne. In dai aka yi mu haka, mu an zalunce mu kuma an ci mutuncin mu. Aƙalla garuruwan da ke nan wurin, gari nawa ne wanda ke amfani da wannan wuraren? Sai a zo a ce mu yau mu wayi gari a ce yau kan mu ƙara shiga.
Ɗaya daga cikin shugabannin yankin kuma wakilin mai unguwar Barda Tuta, Malam Usman Musa Barda, ya ce ba su da masaniyar an taɓa baiwa wani daga cikin iyaye ko kakanninsu wasu kuɗi da sunan diyar amsar wani fili a yankin.
Tun daga nan wurin har abin da ya kai can ya zagaya haka har ma ya kai bes, babu wani wuri inda muka taɓa sanin an ba wani kakanmu sisi ko iyayenmu, har mu kanmu na yanzu nan noman nan taƙaice yanzu mu kanmu da aka raba mu wuce shekara 50, balle iyayenmu, balle kakanninmu.
Musa Barda ya bayyana cewa wani mutum mai suna Nura Gwarangwadima ne ya zo da takardun da ya yi ikirarin na mallakar fankacecen fili ne da hukuma ta bashi, tare da yi masu barazanar su gaggauta ƙauracewa gonakin nasu.
Mu dai nan tunda muka tashi iyaye da kakanni dama nan muke noma, muna cin abinci, bamu da wani wuri inda muke noma sai nan wurin. To kuma sun zo ya sa an sa tayoyi, ya ce kan mu ƙara shigowa. Dan karan ma da muka noma wani lokacin hanawa ya a ɗoka.
Ya ce shi kan shi mahaifin shi ya kai shekara kimanin 103 kafin rasuwarsa, balantana kakan shi, wanda ke nuni da irin dadewar da suka yi a wurin suna noma gonakin nasu. Shi ma wakilin mai unguwar ƙauyen Masawa, Tukur Abdu Masawa, a sa'ilin da muke zantawa da shi ya bayyana yadda aka ci zarafinsa ta hanyar kama shi tare da tsare shi kawai don an same shi a gonar shi.
Muka zo muka sassabe, muka shuka, komi da komi mun haɗa, na fara noma. Kawai sai suka aiko suka ce wannan sun saida wani baban gida mai jan mota wurina. Baban gida mai jan mota ya zo kawai ya aiko da 'yan sanda, aka kira na kai su te CID, aka riye kwana 6.
Wani dattijan garin Barda, Malam Ya'u Musa Barda, ya ce ƙwace filayen noman nasu zai zamo tamkar kashi dubban mazauna yankin ne da ransu.
Saboda haka mu mun tabbatar da wannan abin zalunci ne. Kamar yanzu wannan wurin sama da mutum 10,000 suna amfani da shi. In mutum 1000 na amfani da shi, ai akwai yara, akwai mata, muna da 'ya'ya, muna da ƙannai, muna da kuma sauran 'ya'yayenmu da jikokinmu suna amfani a kanmu suke ci. In muka zo muka yi wannan noma, nan muke biya mu 'ya'yanmu kuɗin makaranta, nan muke biya mu 'ya'yanmu kuɗin magani. Saboda haka mu kuma har mu taimaki kanmu, mu kare mu kanmu wannan talaucin da ake ciki. Amma yau wai sai aka wayi gari aka ce wai an hana mu, a hana mu wannan wurin, to an nemi a kashe mu.
Ya ƙara da cewa ƙwace filayen noman nasu zai iya farraka tare da ɗaiɗaita mutanen yankin da su da 'ya'yansu da jikokinsu, kuma hakan ka iya kai wasunsu ga aikata munanan ayyukan da ake yaƙi da su a cikin al'umma. A saboda haka Malam Ya'u Barda ya roƙi gwamnati mai barin gado da mai shigowa da su taimaka wajen ganin yunƙurin ƙwace masu gonakin da suke amfani da su bai ci nasara ba.
Dan Allah dan Annabi, gwamnati ta dubi al'umman da ke nan wurin da mutanen da ke cin abinci a wannan wuri. Dan Allah dan Annabi, kada ta ɗauki cewar ta ba mutum ɗaya ta kashe waɗannan mutane ba, ƙara ta raya mutanen da ce ta kashe waɗannan mutane. Kuma wannan wuri da aka ce za a bashi, ɗan kasuwa ne za a ba wannan wuri, ba makaranta zai mamu ba, ba asibiti zai gina mana ba, sa'idin nan kuma ba zai mana wani abin alkhairi ba wanda mutanenmu dan su ƙaru ko mu ko gabanmu ko bayanmu ba, dan kan shi ne.
Mazauna yankin dai na zargin Nura Gwarangwadima da baban gida mai jar mota da wani da ake yi wa lakabi da hedimasta na ƙoƙarin haɗa baki da wasu masu iko wajen ƙwace masu filayen noma domin cefanar da su nan gaba, ganin irin ci gaban da ke tunkaro yankin. Usman Salisu Gurbin Mikiya, Jakadiya TV.